Barka da warhaka, ni ne Uzairu kamar yadda kuka sani. A satin da ya gabata na saki bidiyo inda nake gaya muku cewa na canza kalar bidiyo na, sannan kuma na gaya muku dalilin da yasa na canza kalar bidiyo na. Kenan idan ba ku ga wannan bidiyo ba, ina gayyata ku da ku je ku kalli bidiyon domin yana da amfani sosai. Kuma a cikin bidiyon na faɗi dalilin da yasa na canza kalar bidiyo na. Tsarin bidiyo na na yanzu shine zan riƙa yawo cikin gari tare da waɗannan takalmi nawa masu tayoyi, sai ina nuna muku gari, ina nuna muku wasu abubuwa da dai sauransu. Sai kuma in yi amfani da wannan ta isar da saƙona. Kenan ba tare da ɓata lokaci ba, yau abin da za mu gani shine abu biyar da bai kamata ku yi su ba da safiya idan kuka tashi. Baya ɗaukar rana da yawa don yin aiki yadda ya kamata. Sau da yawa ana yin komai da safe ne. Don haka a nan ne jerin abubuwan da ya kamata a ce kun guji idan kuna son samun kyakkyawar rana. Ku nuna min yadda kuke fara ranar ku, ni kuma zan nuna muku yadda za ku ƙare ta. Kyakkyawan lokaci don tsara abubuwa shine da safe, domin a wannan lokaci akwai natsuwa, babu motsin komai. A wannan lokaci ne ya kamata a ce kun yi abubuwan mamaki, amma madadin haka sai kuna wasu abubuwan da bai kamata ku yi ba. Idan yau ne farkon zuwanka a wannan tasha tawa, to ka danna subscribe da kuma ƙararrawa, domin a cikin wannan tasha za ka samu bidiyo masu amfani sosai. Idan kuma kana da kirki, to danna like a kasan wannan bidiyo. Abu na farko da bai kamata ka yi ba idan safiya ta yi shine shirya agogon ƙararrawa sau da yawa. Ka tsara cewa za ka tashi ƙarfe 3 na safe misali, sai ka kwanta, da ƙarfe 3 suka yi sai wayarka ta yi ƙara don ka tashi. Kana jin wannan kawai sai ka tashi ka ƙara shirya agogon misali nan zuwa minti 10. Minti 10 suna yi sai kuma ka ƙara shiryawa har gari ya waye ba kai komai ba. Wasu mutane suna a shirye idan wayarsu ta yi ƙara da su yi jifa da ita domin ta lalata musu kwana. Shawarar da zan baku idan kuna wannan ita ce ku nisantar da wayarku daga wurin kwananku. Kenan a nan a duk yayin da wayarku ta yi ƙara dole ne ku tashi ku tattaka domin ku kashe. Buri a nan shine kuna tashi to ku je ku yi abin da kuka tsara aikatawa. Abu na biyu da bai kamata ku yi ba da safe shine ɗaukar wayoyinku. Lokacin da muka farka, da yawa daga cikinmu suna tuntuɓar wayoyinsu na zamani a kan gadonsu. Suna kallon cibiyoyin sadarwar jama'a, email, Facebook, Instagram ko kuma WhatsApp. Suna kallon wa ya turo musu saƙo, ko mutum nawa suka yi liking ɗin hotonsu. Waɗannan shawarwarin na iya zama kamar ba su da mahimmanci. Duk da haka galibi su ne ainihin tushen damuwa. Abu na uku shine ku guji tashoshin labarai. Haka yake ga tashoshin labarai masu ci gaba. Sauraren labarai da safe yana da kyau, amma ya kamata a guji abin mamaki ta halin ƙaƙa. Koyar da kanku? Eh, amma ku mai da hankali kada ku ƙarfafa kanku kafin ma ku fara aiki. Wasu safiya sun fi wasu tashin hankali. Ya rage a gare ku don yin zaɓin da ya dace. Abu na huɗu da bai kamata ku yi ba da safe shine sumbatar masoyi ko masoyiya. Yana da mahimmanci ku gaida abokin zamanku. Kalmomi masu daɗi suna da mahimmanci, amma kafin ku sumbata ko bayyana soyayyar da kuke yi masa, ku tafi ku goge haƙoranku, zai fi jin daɗin ku duka. Abu na biyar da bai kamata ku yi ba shine yin jayayya da matarka ko yaranka. Gujewa duk wani tushen damuwa yana da mahimmanci da safe. Wannan shine dalilin da ya sa aka ba da shawarar kada ku yi jayayya da matarku ko yaranku da safe. Kafin ku tafi aiki ko makaranta, kuna da alkhairi a gare su, amma ku yi su da kyau tare da murmushi. Daga ƙarshe ku riƙa cin abinci mai kyau kuma mai gina jiki. Yanzu mu je tare da waɗannan takalmi masu tayoyi sai mu ga yadda wurin yake. Wala nan gangare ne, don haka zan tafi kaɗan kaɗan domin akwai motoci a kan hanya. Wala kun ga wata mota can ma tafi. Nan ne kamata mu yi amma ba za mu yi nan ba, mu sabka can ƙasa duka. Abin yana ba da tsoro sosai idan baka saba ba, gaskiya abin yana ba da tsoro. Amma wannan ni da kaina na koyo shi ba tare da taimakon wani ba.
Nan ga wurin sozawa ne annan ga. Wala mun kusan kai wurin ga can, ba sani ba idan kuna tsinkarsa, nan ne na so na nuna muku a yau. Ga babban mota nan tafi a wancan wuri za ta yi. Bari mu kuma nan ga. Wala. Saura kaɗan na faɗo gaskiya wallahi. Amma kar ku damu, na ƙware sosai cikin wannan. Wala bari mu je mu kewayo ce na domin akwai motoci a wurin. Wala wancan babban masallaci ne, amma zan nuna muku shi daga baya. Mu yi kusan kai wurin, mu yi kusan kai, sauran kaɗan mu kai. Za mu tsaya mu gani, wala muna iya mu wuce, babu komai bisa hanya. Ok, ga wurin da na so na nuna muku. Ku kalli yadda wurin yake. Ga kuma waɗanda ke tambaya ta wace ƙasa nake, ina ƙasa Cote d'Ivoire, ban sani ba ga ɗamarar nan kuna gani a can. A ƙasar Cote d'Ivoire na nake, a babban birnin Abidjan. A can ne nake a yanzu domin a can ne ma aka haife ni, can kuma nake karatu na, can na girma. To ban sani ba idan dai zan ci gaba da zama a nan. Amma gaskiya ina jin daɗin zamana a nan ga. La kun ga yadda wurin yake, wurin ma yana da kyau sosai idan kana son ka zaka wajen ɗaukar hotuna da dai sauran abubuwa dai duk zaka iya zakkuwa ka yi a nan ga, ba a yi ma magana. Kuma wuri ne da ake gyara shi akai akai a ko da yaushe. Ana ɗaukar kulawarsa sosai. Bari yanzu zan je na nuna muku babban masallacin garin wanda na nuna muku ɗazu. Mu yi kusan kai wurin. Gashi nan babban masallacin mun iso. Wala wannan shine babban masallacin kuna gani a yanzu, shine babban masallacin garin. Duka duka nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ya burge ku, kada ku yi jinkiri ku yaɗa wannan bidiyo, sannan kuma ku danna masa liking. Gaskiya da kuka yaɗa wannan bidiyo zan ji daɗi sosai, domin idan na ga cewa mutane da dama sun kalli bidiyon, to wannan ne ke ƙara min ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani ku a cikin rayuwa.